Kullum ana ƙara nuna maka fa tafiya fa ta yi nisa. To daga nan kuma sai jiki ya fara rashin ƙarfi, tashi da kyar, zama da kyar. Da kuma zai tashi ne ba sai ya yi dafe ba, wuf ya miƙe tsaye. Amma yanzu an yi sai ya dafa kusurwa huɗu kafin ya lallaba ya tashi. Wani malami ana magana wani wasu samari, idan aka zo sallah in za a miƙe a raka a ta gaba ba sa dafa komai za su tashi. Ta sa ko masu irin wannan ko? Da ya taso kawai sai wani haka ya miƙe, kawai zai taɓa kasawa. Aka ce masa sunna ne baka dafa kasan nan, wani sai ƙyale shi a ranar ƙin dillanci. Ka ci gaba da yi, ba kana tashi ba a dafe ba dafe ba, to ka ci gaba da yi. Wata ran an ci kar ka dafa ɗin ma sai ka roƙa. Ba ƙuruciya ba ta kawo nan? Ko zai tafi sujada ka ga haka aka gwiwon za je ƙasa taɓa ƙasa, hannu ba zai taɓa ƙasa ba sai gwiwa. Kyale shi, lokaci yana nan zuwa. Akwai ranar ƙin dillanci. Ƙuruciya tana sa abubuwa da yawa. Idan tsufa ya zo kuma sai ka ga an yanko ne komai kuma koma baya. Abincin da ake ci da ya gina jiki, yanzu a zo ana cinsa bai gina jikin ba kuma. Ga shi ke gudana ba? Dan ana ce ma ka ci maiko, ka ci wannan, ka ci wannan, sai a zo kuma fara kafa ma dokoki. In kana son ka zauna lafiya, yanzu ba kai ba cin naman saniya, an fara kenan. Wata rana za a ce maka sai dai ka dinga cin naman kaji ko kifi. Wata ran sai za a ce maka kazar ma karkace wai sai fatan, ko fatan bayan ne ba za a ci ba ne? Fatan ake barewa? Kar a ci fatan bayan, a ci naman. Ana rana tafiya dai. Har a dawo kuma za a ce maka wai a'a, ƙashin za a tattara maka, su matan gida da yara su cika jin, sai kuma tattara maka ƙashin. A nika ƙashin, a nika shi ya nika sosai, kai ka ci ƙashin, su ko su ci naman. Ka ga raina hankali. To duk wannan duniya ce. Shine Allah ya ce a lahira kuma abu biyu ne kawai. Wa fil akhirati azabun shadid. Ko mutum ya ne kibin Allah ya je lahira ya shiga azaba mai tsanani. Wa maghfiratu min Allah wa Ridwan. Ko mutum ya hakura da wannan masifa ta duniya, ya guji rudin duniya, ya bi Allah, ya kauda hankalinsa ga duniya, ya koma ga Allah, ya masa gafara, ya ba shi kyakkyawar karɓa. Kuma hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Allah ya sake maimaita mana. Ku saurara fa ku ji, ba fa abin da ke cikin duniya illa jin daɗi ne na rudi. Duk abin da ka sa kana jin daɗin sa, ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Da an ɗan jima daɗin ya wuce, ko minti 10 ba za a yi ba, kuma ba za ka ƙara tunawa da daɗin ba. Yanzu ka ci abinci mai daɗi yanzu, in Allah kai mu gobe yanzu, in ka tuna da daɗin abincin za ka ji daɗin? Ba zai zo ba? Ya wuce. To kaga duniya kenan. Duniya kenan. Daɗin duniya baya ɗorewa. Allah ka ba mu ikon neman lahira, kuma Allah ka ba mu lahira. Allah ka shirya da mu, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. In akwai tambaya sai a dan gabatar. Akwai karɓar sadaka kuma insha Allah. Na'am. Musalam. Na'am.
Game da wanda yake lalurar rashin lafiya, aka ce ana ciyarwa, wanda ya ciyarwa da
Eh. Eh. Ciyarwar abinci ɗaya ne a rana. Abincin so ɗaya. Ba mutum ya bayar da safe da rana da yamma ba. So ɗaya.
za ka iya ba kowa ne, za ka iya ba kowa ko akwai wanda aka.
Na? A za a iya ba ma kowa, duk musulmi dai za a iya ba shi yanda dai zai ci. Yasa malamai suka ce yanzu tunda abincinmu na yanzu ba irin da ba ne, abincin yanzu dafawa ake yi, da mutum ya shirya a dafa ya ba da shi yanda mutum da ya karɓa ci zai yi, shi fi dacewa.
Na'am. Na'am.
Bayanin da kai ɗazu na cewar kurciya ta ce ta daina haihuwa, ita ma amarya an ba ta ‘ya'ya biyu kawai.
Na'am.
Malam, irin wannan idan mutum ya yi ne ba dan saboda ƙayyade iyali ba ko dan saboda gudun talauci, a'a, saboda bai da abin da zai iya tarbiyyantar da yara. To shi wannan ina son ƙarin bayani malam ba da bayani.
Malamai sun yi bayani, in ka duba cikin Tarbiyatul Aulad fil Islam, malamai sun ka irin wannan matsalar. Idan mutum ya samu kanshi a wata ƙasa ta arna, yake ganin ya haifi 'ya'ya ba inda zai tarbiyyar su, ba su da makarantar islamiyya, ba su da masallaci, ba su da inda yaro zai fita ya samu shari'a. Da irin wannan yanayi shari'a ta ba da dama, suna ganin shari'a za ta amince ya dinka zubar da abunan ɗin kare haihu, saboda nan ne ƙasar da yake zaune, an yi haifi ɗin bayan da za a yi yaron ya taso cikin musulunci, inda shi shi kaɗai ba zai iya tarbiyyantar da yaro ya taso ba. Wannan ma yana daga cikin abin da za a iya barin yaro ya ba zubar da yaro. A gane? Na. Idan mutum ya taso, na.
Wato kamar ɗauka Najeriya context, kamar yanayin da muke Najeriya,
Mm.
mutum yana da mata da yara, to kuma sai ya kasance sai ya ƙara aure, shi ne sai ya ba ko gida tun da ta haihu, ɗaya, biyu, uku, biyar misali,
Mm. Na. Mm. Mm. Na.
amarya ta zo kuma sai ya ce to kuma ta tsaya a biyu misali, saboda bai da ikon tarbiyyantar da su a Najeriya ɗin kenan.
Mm. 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 Ba zai iya kai su makaranta ba. Ba zai isa su. Na, ƙari na ka wancan?
Dangane da wannan tambaya da to me yasa yayi amarya?
Na'am. To kaji.
Amarya ba dan haihuwa yake ne.
Na'am. To ku bari mu kwa baya. Na'am. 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 Na'am.
Saboda misalin da ka ba da, misali aka ba da.
Na'am.
Kuma akan shi muke bayani, kuma akan shi muke son tsokaci yadda al'amarin yake.
Mm. Shi maganan tarbiya da yawa idan mutane suka yi bayani sai ka samu wancan abin da Allah ya faɗa da ya riga gano mutane.
Na'am.
Ai ya riga inda ya sanya wannan sharɗin ba don gudun talauci ba, ɗaiɗai ne wanda zai tsallake wannan, ɗaiɗai ne wanda zai wannan kai da iyalin ba don gudun talauci ba. Mu yau kanmu adalci.
Na'am.
Allah ne bai faɗa. Saboda haka mutum zai san zai yanda zai yi ya an samu Allah ne ai, ko ba haka ba ne?
Haka.
Shi ya san zuciyarka. Ibada ce ta zuci, kamar yadda niyya take. Yawa, me manufarka na tsaye da 'ya'yan? Ko da mutane ba su gane ba, bal insanu ala nafsihi basira. Kai da Allah ka san na sani, ka san na sani. Allah da kai da shi kadai kuka san me niyyarka. Saboda haka mu gyara zukatanmu, mu gyara niyoyinmu. Shi ne ce malamai suka ce idan mutum samu kansa a wata ƙasa inda ba a yi tarbiyya, suna ganin idan ya kai da iyali zai samu ansan da zai ba mu Allah subhanahu wataala. Domin da kafi yaro ya zo ya lalace saboda babu yadda za ka tarbiyyantar da shi, to kaga zai zama hujja. Amma ƙasar da suke akwai ana tarbiyyantar da yara, akwai makarantu, akwai abun nan, kuma Allah ya sanya karatun addinin musulunci ya fi komai araha, ko ba haka ba ne? Ya fi komai araha.
Karatun boko ma da yake da tsada, mutane suna rufe ido suna yi, ana rufe ido ana yi. A tam ɗaya nawa za ka kashe mai yaro ƙwaya ɗaya a makaranta? Abin da za ka kashe mai yaro a makarantar boko ƙwaya ɗaya, a islamiyya sai ka biya mai yara 10. Saboda haka in za a daure a iya biyan kuɗin makarantar boko, to islamiyya ai shine wajibi. Ai boko ba wajibi ba ne. Boko ai sana'a ce. Ba sai mutum ta hanyar boko zai ci abinci ba, ba sai ta hanyar boko zai ci abinci ba. Amma karatun islamiyya dole ne mutum ya inda yana musulmi. Yasa wannan uzuri a gurin Allah, in ana maganan karatu na musulunci ake magana akai, ba na boko ba.
Na'am.
Na boko dama ne kawai. Mutanen da suke rayuwa ƙasar nan duk boko suke sana'a. Akwai wanda yanzu kan noma takardar rubutun boko bai iya karantawa ba, kuma yana sana'a, ɗan kasuwa ne, mai sana'a ne, kuma yana da jari. Na yi aiki ga ƙarƙashin wani mai gida na a Kano, mai kuɗi ne, yana da kamfanoni, bai yi boko ba, amma shi ke ɗauka 'yan boko aiki. Doktoci suke masa aiki a ofis. Bature zo daga Ingila zai ce kai turance shi, ku yi turanci. Eh, sai turanci, sai turanci ya ajiye shi, kuma ya ajiye shi, shi mai yake da shi, shi ne mai kuɗi. An yi turanci a ce me yake buƙata, a ce kaza ake buƙata Alaji, ya ce to a tura. To sai da boko za ci abinci? Amma ba karatun addinin musulunci ba, da wanda ya bokon da wanda bai bokon ba, in ba su yi karatun addinin musulunci ba, in suka je gaban Allah suna da bambanci? Ba su da bambanci. Wannan ya karatun boko ya kai matsayin professor, bai yi karatun musulunci ba. Wannan kuma bai yi karatun bokon ba, bai yi karatun musuluncin ba, suka tashi a gaban Allah matsayinsu da bambanci? Duk jahilai ne.
Na'am.
Ka gane wannan? Saboda haka idan ya zamanto ana yin tarbiya, kai za ka yi ƙoƙarin ka kai yaranka inda ake tarbiya. Yanzu ɗazu bari ba ku misali wanda da safe waɗansu mata suka zo suka same ni daga wata unguwa, suna zaune gurin kamar kwatas ne haka, mazajensu ma'aikata ne. Ta ce babban ɗanta ya koma Kirista, tana son ta yi ƙoƙarin ta zo da shi a ja hankalinsa, ya koma Kirista. Na ce ina mahaifinsa? Ta ce yana nan. Wani mataki ɗauka kai? Ta ce bai ɗauki matakin komai a kai ba, ya da ya zauna ya mishi magana dai kawai, amma gashi gashi gashi. Kaga ba kulawa ne, ba ƙasar arna suke zaune ba ai.
Na'am.
Ba kulawa ne. Yaro ne dai fita kawai sanda ya ga dama ya dawo sanda ya ga dama, ya yi irin abokan da ya ga dama. Arna abokansa, musulmai abokansa. To arnan sai suka yi rinjaye, suka fi rinjaye, sai suka ja hankalinsa. To kaga irin wannan ba sakaci ba ne kawo haka? Sakaci ne kawo, sakaci ne kawo. Kuma mafi yawancin iyaye yau haka suke, sun ba ma yara freedom. Wa yaro ya girma ya zama saurayi, ba ka da iko ka kira shi ka zaunar da shi, ka ce masa baka yadda ya tafi guri kaza ba, baka yadda ya kaza ba, ya zama saurayi. Ka yadda yanzu shi ya zama saurayi, ba za ka masa fada ba. Ko ba ka mutane suke a yau ba? To ka kenan zai zo abin da ya ga dama. Kar ka taɓa yadda ɗanka ya girma a idonka, komai tsawon ƙafan shi, ya yadda kai baban shi ne. Kana iya hukunta shi, kana iya ce masa ga abin da zai yi, baka yadda da kaza ba, ka yadda da kaza, to shine ka ci ga uba. Amma wata ai yara sun zama samari, to ya za ka yi da su? In ka ce zauna ba za su zauna ba. It's too late to cry. Mu yau annabi salati shi musulmi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا ولا تنسناه يا رب العالمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام والصدقات والدعاء يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة محمد الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.